Ya ce sai na kwana da shi sannan zai yarda cewa ina son shi. Ya ce sai na kwana da shi sannan zai aure ni. Kuma ni ina son in yi aure. Kuma ni gidanmu an takura mani. Yaya zan yi in yadda ne? Ya ce so ɗaya ne, ko kuma ya ce ai aure na zai yi, menene a ciki? Ya 'yan mata da yawa, yara da manya suna tambaya na wannan question ɗin. Sai su ce, "Anti Jidda, ya ce in ban kwana da shi ba, in ban yadda ba, to ba ni son shi kenan. In ban yadda ba, to shi zai tafi. In ban yadda ba, kaza." To yau na zo in gaya muku cewa duk namijin da yake son ku, ya ce muku yana son ku, zai aure ku. Kuma ya ce muku sai ya kwana da ku sannan zai aure ku ko zai turo 'yan uwan shi, ku gudu, ku yi blocking ɗin shi, ku ban mishi magana, ba son ku yake yi ba. Saboda duk wanda yake son ka tsakani da Allah zai iya haƙurin da zai jira har lokacin da aka yi aure, sannan duk abin da zai yi ya yi. Mu mun san cewa addinin mu bai yarda da wannan ba. To wannan ma ya kashe komi. Muddin kasancewa addinin mu bai yarda ba, Musulunci bai yarda da wannan ba. To menene kuma na tunani? Ai babu wani abin tunani. Wasu suna yi rashin sani, wasu ana musu wayo, wasu ana musu abubuwa da yawa. In ma kina kan yi, ki bari, ba auren ki zai yi ba. Ƙarya suke yi idan har suka ce miki wai sai sun kwana da ke sannan za su yarda su aure ku. Ku gudu, kada ku yarda.